Alaikum al'ummar musulmai na ƙasar Najeriya, kai na duk duniya gabaki ɗaya. To ina muku barka da wannan lokaci. Da farko ni dai sunana Sadiya Sani Biyari, wacce aka fi sani da Lami a cikin shirin Laure. To ‘yan uwana musulmai, ina jan hankalinku kuma sannan ina ɗan ƙara mana tunatarwa. Duk da cewa dai ba wai ko mun isa ba ne ko mun kai ne, yana da kyau dai kai ma abin da ka ɗan sani ka ɗan ba da gudunmawa a kai, shi yasa. To ni shawarar da nake ba ma ‘yan uwana musulmai, wannan wata da muka shigo, wata mai alfarma, mai daraja, mai ɗimbin tarin albarka, watan azumin Ramadana. To ‘yan uwana musulmai, yana da kyau idan mutum ya sha ruwa ya ɗan fara karyawa da dabino. Sannan daga baya sai ka ɗan samu ruwan zafi, ruwan ɗumi haka ko kunu. Ni dai yanzu idan na sha ruwa, ni dai kan gaskiya kunu nake fara sha saboda ya warware min hanjina. Kun san hanji kan ɗan ƙulle sakamakon rashin abinci da ba a ci, kuma ciki ya riga ya saba. To aikin lada ne, ibada ne. Ni ji nake ma kamar ma kan watan nan ya wuce. Komai zaka ji shi gwanin ni'ima saboda tsabar albarkar da Allah ya yi ma wannan wata. To Ubangiji Allah, ina roƙonka dukkanin alkhairan da ke cikin wannan wata, Ubangiji Allah ka sada.
Allah ta'ala wa barakatuh. Masoya, ina muku fatan alkhairi kuma ina gaida kowa da kowa na duniya. Ni ne Abubakar Usman, wanda kuka fi sani dai a masana'antar Kannywood, watan Kilina kenan. Yawwa, ka san suna da inkiya da ke mun ɗan kwan biyu muna ƙasa, wani ba Kilina ka ce ba baya ganewa. To, Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu a wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Eh. Allah ya sa duk abubuwan da muke yi, ibadun da muke yi, Ubangiji Allah ka taimake mu, Allah ka amshi ibadunmu don darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka huwace wa kowa, Allah ka yassare wa kowa mugun ji, mugun gani, tsautsayi da asara. Allah ka tsare bayanka don darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To, ‘yan uwa, abin da dai nake so in ƙara dai gaya mana gabaki ɗaya, mu ci gaba da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ci gaba da ƙaunarsa. In dai muka riƙe shi, wallahi ba za mu taɓa taɓewa ba, kuma ba za mu rasa ya za mu yi a rayuwarmu ba. Kuma mu zama masu tsarkakkiyar zuciya a ƙaunarsa. To, ka yi so shi domin Allah. Kuma mutum mu zama masu imani da tsoron Allah a cikin zuciyarmu. Kuma duk abin da za ka yi, ka yi domin Allah. Kar ka duba idon mutum, kar ka yi Allah a baki Fir'auna a cikin zuciyarka. Duk abin da za ka yi, ka yi shi domin Allah. To alfarma Annabi Muhammad ba za ka taɓe ba. Kuma mu dai iyayenmu, iyayena sun rasu, da uwa da uba duka. To wanda ya zamanto kuma suna da iyaye, su riƙe iyayensu, ku bi su. To shi ne za ka ji tsoron Allah kuma za ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in baka bi uwa ba, baka bi uba ba, to ba za ka ji tsoron Allah ba, kuma ba za ka ƙaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To shi
Masoyana na faɗin duniyan nan baki ɗaya, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa ya sha ruwa lafiya. To Ubangiji Allah ya sa haka, amin. Da farko dai sunana Sadiya Sani Biyari, amma mutane sun fi sani na da Lami mai ƙarfin doki a cikin shirin Laure. To ‘yan uwana musulmai, ina ɗan jan hankali ga ‘yan uwana musulmai. Wannan wata, wata ne wanda ya kamata duk wani musulmin duniya ya jajirce, ya jajirce, ya tsaya tsayin daka, ya yi ibada, ya roƙi Allah duk wani buƙatunsa na duniya. Ya roƙi Allah. Alfarma Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai ka tsaya ka dage ka roƙi Allah, dama shi Allah mai jin ƙan bayinsa ne kuma mai jin kukan bayinsa ne. In Allah ya yarda, Allah zai biya mana buƙatunmu. Ba bacci, ba bacci, ba bacci wannan wata. ‘Yan uwana musulmai, kar a saki jiki a yi ta bacci. Duk wani abu da ka san kana yi, ina yi ma kowa fatan shiriya, har mu ma Allah ka shirye mu, saboda gaba ɗayan mu ma masu laifi ne kuma kullum cikin aikata laifi muke. Amma muna roƙon Allah ya mana gafara, Allah ya mana gafara. Albarka Annabi Muhammadu manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallama. To jama'a 'yan uwana, ina ƙara jan hankali. Wannan wata wata ne mai alfarma, mai daraja, mai tarin albarkatu. Saboda haka ku tsaya ku yi ibada. Sannan kuma idan aka sha ruwa, ina ɗan ba ma 'yan uwa musulmai shawara. Yana da kyau ka fara buɗe baki da dabino. In son samu ne kuma kafin ka ci abinci, ka fara buɗe baki da kunu ko kuma tea. Saboda ka san zama da yunwa na ibada da ake yi, wani zubin kayan ciki duk sun ɗan ƙuƙƙulle haka. To idan ka sha abu mai ruwa-ruwa, to za ka ji gaba ɗaya cikinka ya saki. Ko ni yanzu haka idan na sha ruwa, gaskiya bana iya cin komai, ina ɗan cin dabino na ɗan ƙwara biyu. Sunna ce ta Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yi buɗe baki da dabino. Sannan kuma yana da kyau ka ɗan sha abu mai ruwa-ruwa wanda zai warware maka hanjin cikinka. Daga baya zuwa awa 1 ko awa 2, ya danganta ga yanayin dai cimar mutum da yanayin kuma haƙurin mutum wajen cin abinci. Ni dai gaskiya nakan idan na sha ruwa haka, na ci dabino, na ɗan sha abu mai farau-farau haka, to gaskiya ba zan ƙara cin abinci ba sai wajen ƙarfe 10 haka. Lokacin cikina duk ya warware sai in zo in ci abinci. Ina cin abincin ma zan ƙara ƙarawa saboda cikina ya riga ya warware sakamakon ruwan kunu da na sha. Ni na ma fi duk shan koko dai gaskiya, ba shan wani tea nake ba, bana shiri da tea.
Ban ce ko ni wani abu ba ne, ban kai kaina inda Allah bai kai ni ba. Wannan tawa goron shan ruwa ne wannan da na baku masoya saboda ƙaunar da kuke mana, fina-finanmu da kuke kalla na Hausa. To shi yasa na ce babu abin da zan faɗa a wannan wata mai albarka, watan Ramadan, face in faɗi waɗannan kalmomin. To jama'a, ina mana fatan alkhairi gabaki ɗaya. Allah ka sa mu gama lafiya. Yanda muka ga azumin na yau gashi nan dai mun kai na 11, gashi za mu tashi da niyyar na 12. To Allah ka taimake mu dukkanin wani masifu da suke yawo a ƙasar duniya gabaki ɗaya da kuma ƙasar mu tamu Najeriya. Allah ka yi mana maganin abin da yake damun mu. An yi zaɓe, mun ce Allah ya zaɓin alkhairi, to Allah ya yi mana zaɓin shuwagabanni ga su nan yanzu masu jiran gado. Kuma muna fata Ubangiji Allah ya sa yanda Ubangiji ya mana wannan zaɓin, Allah ya sa ya zame wa kowa alkhairi. Allah ya sa ya zama alkhairi. Ubangiji Allah ya sa abin da suka yi alƙawari za su yi da suke ta furtawa, Ubangiji muna roƙonka Allah ka ba su ikon su yi. Daga shugaban ƙasa abin da ya gwamnoni gabaki ɗaya muna kowa fatan alkhairi. Da wanda suka ci ɓangaren musulmai ne, da wanda suka ci ɓangaren kiristoci ne, ai duk ɗaya ne. Saboda menene? Ai duk Allah ne ya yi mu, kuma akwai haƙƙin maƙotaka tsakaninka da arne. In ka zalunce shi, Allah sai ya saka masa, ya saka masa. Saboda haka mu yi wa kowa fatan alkhairi, kan mu zagi shugabanninmu, kan mu tsine musu. Saboda menene? Tsinuwar da ake yawan yi musu a baya ita ce ta sa gaba ɗaya ko da suna mana aikin alkhairi ba gani muke yi ba, kuma za mu dinga ganin muninsu. Menene sakamakon? Ba ma musu fatan alkhairi. To shi yasa da Allah da Annabi jama'a, ni dai babu abin da zan ce, Allah ya ƙara mana soyayya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu ladan wannan wata mai albarka, watan azumi. Ubangiji Allah ka yaye wa kowa matsalar da take damunsa. Allah ka huwace mata wanda ba su da aure, muna mai roƙon Allah ka taimake su, ka ba su mazaje na gari. Mu kuma, mu ma Ubangiji Allah ka ba mu mata na gari wanda za mu aura. Allah ka taimaki kowa, Allah ka taimaki addinin musulunci, ka fifita shi, ka ɗora shi ya danna kafirci ya Allah muna roƙonka. Ubangiji Allah ka ba dukkanin ƙasashen musulmai zaman lafiya da kuma ƙasarmu Najeriya. Muna fata Ubangiji shugabannin nan Allah ya sa mun yi zaɓin alkhairi. Fatan alkhairi masoya, bisalam. Na gaishe ku.
Sai nema abin da baka taɓa tunani a rayuwarka ba.
Wallahi turo na aka yi.
Shashashin banza, shashashin wofi.
Amfanin zunubi romansa.
Rasa hanya.
To bari ki jin ga miki tsohuwa, ki jawo ɗan kunne kar in sake wucewa ya min ɗan kira. Idan ba haka ba duk abin da na ga dama.
Da kin zo lokacin da muka yi bariki.
Da na nuna miki ke ƙaramar yar bari.
Rasa kunya.
Ka ji masa mutunci, mu taho muna tafiya mu ce mu ka ce ba mu ba, ka kira mu ka ce ba mu ba.
Ka bari
Ina baba?
Rasa kunya.
Jin makoshi jifa, ina ni ina wannan ya. Kai wannan yaro kai kai.
Hakkin maƙwabtaka dama na zo sauke ni.
Rasa kunya.
Kana wani fuzge-fuzge, kana wani.
Ni ai ban ga lokacin yin sallama ba baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan dan tamulin yaron nashi.
Rasa kunya.
Don Allah, ƙaramin ɗan iska, ƙaramin mara mutunci, wa ya gaya ma bar na gabas?
Inna
Mu muke razana ƙato, mu razana ƙatuwa, ƙaramin mara mutunci kawai.
Kunya.
Baba, baba maciji.
Rasa kunya. Sai ku subscribe, ku danna mana karawa a mai suna DZ Hausa TV.
Ɗan Daudu
A nan ne kaɗai wannan shirin zai riƙa zo muku. Rasa kunya.